An dai yunwa ce zai mutu ya sha, ya sha dan ya kare rayuwarsa kuma sai mutuwa ta zo, wannan bai da laifi a wajen Allah. Eh, an ba shi uzuri fa man durra ghayra bagin wala ari fala isma alai. Allah ce wanda tsanani da dole ta kai shi ya sha, Allah ce bai da laifi. Da haka abin da yake kansa ma yayi, in bai yi ba ne ba ma ya mutu shine yau Allah laifi. Amma yayi kuma sai mutuwa ta zo, kamar kai ne baka da lafiya, sai aka ce kai magani sai ka ki, ga magani ba ka ki, kaga ai ka ki riko da sababi ko? To kayi maganin kuma sai ka mutu, ka iya rikon da sababin da aka ɗora maka. Wannan tambaya yake yin taimama. Taimama haka ake yin ta, kawai zaka yi haka. Idan ka ɗaga hannunka kaga akwai abu mai cutarwa, ka hure ka hure, ko ka tutture kwalba, ƙaya, an gane wani ɗan abu da zai cutar, sai ka yi haka. Sai ka yi haka. Shi ne ka je ka yi sallah. Ka yi taimama, ta ƙare. In ka so ka fara shafan hannu, in ka so ka fara shafan fuska, duk wanda kai yayi.
Mutum kamar zai taimama sai ya zo bakin masallaci zai ko tun a gida zai yi?
In dai har shar'in taimaman ya tabbata akan shi na rashin lafiya ko rashin ruwa ko ƙarancinsa, in dai uzurin da aka baka da ka yi taimaman ka cika wannan sharaɗin, ko daga Damaturu kai ka zo garin nan kai sallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.